Yunwa ma ta ishe mu.
Kayan ɗaki gaba ɗaya an toye tabarmar da za mu kwanta ma wani. Yanzu suka haɗa da kaya suka abin nan. To. Mun shiga halin matsala, muna cikin wahala. Muna cikin wahala, babu yadda za mu yi da rayuwarmu. Ƙauyenmu ya riga ya gagare mu, muna son zama da mu da iyalinmu da mazanmu ya gagare mu. Mun zo inda za mu zanna ma muna nema, sai dai a tausaya mana, a taimaka, a ba mu. Somin al'ummarmu, mu kwantar da yaranmu, ruwa ya iska, muna cikin wahala. Gonakinmu sun gagare mu mu gyara, dabbobinmu an kwashe, kaji an kwashe, agwagi an kwashe, duk wata al'umma, wata dukiya da muke mallakinmu gaba ɗaya ba mu da ita.
Yanzu nan a wane gari kuke nan?
Yanzu muna cikin Rimaye gaba ɗaya, ɗakuna ma inda muke cikin shi gaba ɗaya an toye mana shi, abinda za mu ɗauka mu ci mu sha ba mu da shi.
Daga wane gari kuke?
Sutura gaba ɗaya ba mu da shi, muna unguwar Guru.
To, yaushe abin ya faru?
Abin da ya faru daga dai Laraba ce, daga Laraba, daga Litinin zuwa yau. Yauwa, daga Litinin zuwa Laraba zuwa yau. Muna ba mu da kwanciyar hankali gaba ɗaya duniya, gaba ɗaya mu rinkin wajejen mu gaba ɗaya ba mu da kwanciyar hankali.
To kamar wani asara kuka yi a wurin da suka kai harin misali, ya harin ya faru?
A yadda hari ya faru, sun zo mana ne suka ce suna son kayanmu. Muka nuna musu ba za mu ba da kayanmu ba, muka ta yekuwa, muka ta yekuwa a taimaka mana, ai mana ɗauki. Suka nuna mun ɓata masu rayuwa, don me muka yi masu ihu. Shine sai suka dawo sun ji haushi, suka dawo suka kashe mana mutum biyu. Mu kuma da muka ji wannan haushi shine da aka kashe masu mutum ɗaya suka ce sai sun rama. Sai suka zo suka kashe mana mutum ɗaya. To bayan haka kuma sai suka ƙara jin zahi, sai suka dawo suka kashe mana mutum takwas.
Kamar kin ce an ƙona garuruwan gidajen ku, ya abin ya faru?
To, mu dai abin nan da ya faru dai duk haushin haka ta sa suka zo suka yi wannan ta'addanci.
Kamar garuruwa nawa ne suka baro daga wannan yanki naku?
Gaskiya tsakani ga Allah ba iyakaci. Ni yanzu ma ba ma zan iya ƙirga iya gidansu da suka ƙone ba. Domin Allah ba zan iya ba. Gidaje, ɗakuna, gidaje, ɗakuna, abinci, kayan sawa.
Za ki iya lissafa mun wasu daga cikin garuruwan wanda za ki iya tunawa wanda suka baro daga wannan yanki?
To, yanzu dai waɗanda dai suka yi gudun hijira gaba ɗaya mu zan faro ta ta tushe: gidan Barmo ɗaya, gidan Maimai ɗaya, gidan Mato ɗaya. Yawwa, sai gidan Alhaji na Banja, sai gidan Isuhu Bako. Yawwa, sai gidan Tsahiru ba suna, sai gidan Kura, sai gidan Alhaji Hassan. Sai aka gangaro sai Kwanan Mutuwa, sai gidan Alhaji Dandagai, sai 'yan Matsiga, sai Daɗin Kowa, sai gidan Auta. Gaba ɗaya al'ummanmu gidan Ɗan Kabo.
Yanzu kina nufin duk wannan garuruwan ba mutane kenan?
Gaba ɗaya ba mutane. In dai ka ga namiji dai yanzu dai zuwa yayi aiki ya je ya talle talle yayi ya je ya dawo.
To ya maganan jami'an tsaro lokacin da ake kai wannan har-hare?
To, jami'an tsare ba su je mana ba. Gaskiya ba a kai mana su.
To yanzu
Illa iyaka jami'an tsare daga nan ne idan sun je sai an ce masu ma sun tafi kana sai su bi daga baya suna wani, to ba su ma zuwa.
To yanzu ku kuna mata, yaya halin da kuke ciki, abinci, magani kila a wannan wuri?
Ba mu da shi. Ba mu da shi, gaba ɗaya ba mu da shi.
To yanzu yaya mahukunta, kila ɓangaren gwamnati ko shugaban karamar hukuma kuma kamar haka, akwai wanda suka zo wurin ku suka ba ku wani tallafi?
Ba wanda ya zo. Ba wanda ya zo.
To menene saƙon ku?
Saƙon mu dai a taimaka
Mu saƙon mu dai yanzu kawai a taimaka mana, a kawo mana ɗauki.
Menene sunanki?
Sunana Maryam.
To menene zaki ciki?
Mu domin Allah muna so gwamnati ta taimaka ta kawo mana ɗauki. Ga yara babu abinci, ga abin nan da a dai taimaka dai domin Allah. Ga zazzaɓi, yara ba lahiya kuma ba kuɗi kuma komai duk sun kore mana.
Wurin kwana ma mu ya gagare mu.
Ƙwarai.
To yanzu na anan wani wuri ne kuke zaune nan wurin?
Mu yanzu nan gidan bawan Allah nan muke, Alhaji Yakubu. Don haka a taimaka a kawo mana ɗauki.
To ya kuke da wurin kwanciya kuma yanayin ruwa misali?
Domin Allah babu. Duk ɗakunan matan muke rarrabawa, don haka a taimaka, gwamnati ta taimaka ta kawo mana ɗauki har cikin makarantu.
Kwanan
To a taimaka mana, gwamnati ta mana taimako. Gari dai an ƙone, an ƙone gidaje, an ƙone abin da za mu ci. Ba ci, ba sha, ba kaza, ba akuya, ba shanu, an kallace, an kalkwale. An zo an kashe mana rayuwa tara.
Ke a abin ya shafe ki?
Wani abin da ya shahe ni, an kashe man yaro biyu. An koma kuma an ƙone man ɗakin ya bata hidda komi ba, yanzu tabarman ma da za ta kwanta ba ta da ita.
‘Ya'yanki ne aka kashe na cikin ki?
Eh.
To ya ta aka kashe su misali?
To wurin gudu.
Gudu su tsira da rayuwarsu.
To, ya kika ji matsayin ki na uwa ga halin da kika ce?
To, ya zan yi? Ya zan yi? Na yi kukan na gaji, na yi kukan na gaji. Ya zan yi?
To, ƙarshe menene saƙonki?
To, sako na dai a taimaka mana, a taimaka ma ƙasar Unguwar Guru, a wa mana ɗauki. Ba abincin da za mu ci, ba kaza, ba akuya. Ɗakuna ma babu, kuma abincin ma da muka shuka muka noma, bawan Allah suna ta bi suna ta girbewa.
To, gaskiya mu dai yanzu halin da muke ciki, Allah dai ya ƙarar mana afuwa, amma dai gaskiya muna cikin matsala, sabida an kashe mana rayuwa, an ƙone mana gidaje. Yanzu haka gawawwaki na can, an hana ma mu je mu ɗauka. Da an je za a yi abu sai a ce ga su nan sun dawo. Gawawwaki na can cikin gonakin mutane. A matsayin yanzu haka suna cikin garin nan. Komai yanzu an hana a ɗauka, abinci babu, sun ƙone mana abinci, sun ƙone mana abinci, ba abin da za a ci, ba wani abin da za mu tallafa, ga yara, ga komai.
Kai dan wani gari ne kai?
Ni ɗan cikin Matsigai ne.
Kamar garuruwa nawa ne suka wannan abu ya shafa a yankin ku?
Gaskiya unguwoyin da suka shafa suna da yawa, suna da yawa.
Dukan Guru.
Gabaki ɗaya gaskiya ba kowa a cikin yanzu haka maganar da ake ciki.
Gaskiya muna cikin fitina, muna cikin tashin hankali. Da abincin da muke da shi, da yaranmu da iyayenmu da kakanninmu da wanda ba su iya tafiya, dabbobinmu duk sun ƙone su, kuma suna kwasa suna tafiya. A yanzu haka ma muna cikin wannan hali. Kai, damuwar da muke da ita ba kaɗan bace ba, kowa ya sani.
Kai ya abin ya shafe ka ƙarshen kanka?
Ni abin da ya shafe ni daga ciki, muna zazzanne kawai, muna gonakanmu muna aiki, kawai sai muka ji duk hanyoyin da muke fitowa an tattare su, ana ta harba mutane. Duk inda ka fito an tattare, ana ta harba mutane, gabar da yamma, kudu da arewa. Sun zuba wasu tsakiyar gari suna ta kashe mutane, da babba da yaro. Bacin haka kuma sun zo daga jiya zuwa yau, su ne ɓarayin nan, suna ta zuwa suna ta sa mana wuta. Dan Allah a taimaka a kawo mana tallafi. Muna cikin damuwa a ƙasar Unguwar Guru Sukuntuni. Dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana. Damuwar da muke cikin ta ba 'yar ƙarama bace ba. A yi mana gudunmawa, a kawo mana ɗauki na gaggawa, muna cikin tashin hankali.